Zuwa na Kano a wannan ranar da kuma kama hotel ɗin da na yi da barin wayata a cikin ɗakin da bar muku ɗakin ma kansa duk shiryayyen abu ne. Lokacin da na bar muku ɗaki sai na kunna rikodin a wayata, na bar wayar da gangan saboda in ji abubuwan da za ku tattauna, in ji shin wace rayuwa ma za a yi a ɗakin. Bayan na zo na ɗauka na saurari maganar gaba ɗaya, sai na fahimci cewa Ruma mutum ya banza ce, ba mutum ya kirki ba ce. Ke kuma ƙawa ce ta gari don kin ba ta shawara na gari. Daga rana kawai sai na yanke hukunci ba ni ba ita. To daga baya dai ta ci gaba da magiya tana ta roƙona, sai na tunanin a to ai mai yiwuwa za ta gyara ni, bari na sake ba ta dama. Wannan shine dalilin da sa na sake ba ta dama, na sake shigowa rayuwarta mu ci gaba. Amma da ƙarshe sai na gane cewa taku ta sake.
Wallahi nan ne. Wallahi nan ne. Yanzu haka suna nan suna iskancin su a ciki. Oh, sorry.
No, no problem. You're looking for somebody.
No, no, no. I think it is obvious that I made a mistake.
No, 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 no. You're looking for somebody.
No, no, no. I think
What? Look. Go inside.
I swear I did not enter here to come here.
Ka shiga ko kashe ka. Enter inside.
Wallahi Abba nake nema abokina.
Kin ga wannan motar da muka zo da ita yanzu? Ruma na siyo motar. Ina so in bata motar as surprise bayan mun sasanta. Dan ina tunanin cewa ta gyara. To sai nake sanar da ku cewa zan zo Kano. Na kwashi kafa gari ya gari daga nan har zuwa Kano ni kaɗai a cikin motar. Ina so in mata surprise sannan sai ku kai ni filin jirgin sama in dawo Abuja. Amma da na je kawai sai na ce ban yi lodging a hotel. Ina shiga parking space ɗin hotel ɗin. Kawai sai na ga Ruma tana tsaye a cikin wata mota. Sai ne dabara na ɗan tsaye a cikin motar na ƙi fitowa. Na ga wani saurayi ya fito ya zo ya same ta. Sun shiga ciki. Haka na ci gaba da tsayuwa a wannan gurin. Ban matsa ko ina ba har tsawon awa ɗaya. Can sai ga ita da saurayin sun sake fitowa. Sun shiga mota sun tafi. Lokacin na tabbatar da cewa Ruma ta karɓi iskanci hannu biyu kuma rabuwa da shi abu ne mai wuya a gare ta. Wannan shine dalilin sa na haƙura da ita.
Ka fara mana gaskiya kun kashe ka yanzu nan.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka tambaya kan wallahi ni ba dan sanda ba ne.
Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi.
Wallahi tallahi ni ba dan sanda ba ne.
Kai dina ya sanda ne, ya sanda ne.
I swear I'm not a policeman.
Babu.
I kwara wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa.
Shut up! I can't bloody know what's that?
Ita kabari. Na ko shi ne dan sanda ba na yi billahi allazi.
One name, this guy is lying. Let me just.
I swear I'm not lying.
Na cool down. Gịnị na-eme gị n'isi nụ? Ha? Ị na-achọ igbu egbu?
What am I cool down now? What why you want to fight your brother again?
Lekwa onye a, lekwa onye a, igburu egbu ga mata na ka kashe ta. Eh, kuma kana so ka kashe wani kuma a rana ɗaya. Eh?
Kana ji Uche?
Onwe ihe ị nwụrụ? Gịnị ka ị nwụrụ?
Don't call my name.
Okay.
Bana so yes and bana so police, bana so na police ne.
Cool down. Ana m agwa gị cool down.
Kana ji?
Ai na san kashe wannan.
Na imebiela ihe a, imebi ọrụ a.
Ya masa Uche.
Wannan, shut up first now. Let me think. Shut up, let me think.
Ọgwa gị na-agwa shut up.
Uche.
Aga m ekwugbu oge ebe a.
A ɗan tsaya Uche.
Eh?
Kana ji Uche?
See, let me tell you something now. Yes, sanda ne, ina neman wuri da muke ne.
Kai kaga yanzu ka ɓata aikin nan gaskiya mu bar wa abin nan mu wuce.
Baba, sit down first.
No, mu wuce mana.
One name, sit down.
Aikin ya ɓaci. Abin ya na-eme ebe a, ọrụ agago.
See, bari in gaya ma.
Ọkọla wait, ọrụ akọla wait, ka gụọ nga.
To zo na tukuna, bari in gaya ma. Kashe wannan ai na san kuskure ne. Amma mu bar wannan ya wuce haka.
Na your temper, temper gị your
Shi ne ka.
Don Allah ku ban nan wuce.
temper.
Wallahi tallahi ba abin da Suleiman. Billahi allazi la ilaha shi na zo nema.
Kiriya ga nan, kiriya yake yi kai.
Wallahi.
Na hapụ ihe a, na ka gụọ nga. Hapụ ihe a.
If life stay there, ka zo kama ka ba ruwana.
Minista ya ce in je in same shi a gida, kuma lokacin zuwan ya yi. Ya kamata a ce yanzu in tafi. Wani lokacin kuma na je wurin shi muna kaiwa har ƙarfe 1 dare ma.
Ɗayan dare?
Ƙwarai kuwa. Saboda haka mai yiwuwa in dai har da yiwuwar mu haɗu, in na gama da wuri zan same ki, in kuma babu hali sai dai in ce sai za mu magana a waya kenan. Yauwa. Ga kuma saƙo daga wajen 'yar minista.
A'a. Ko dai ka ce ɗan minista. To na gode.
Yauwa.
Amma nan kuɗin ba su yi yawa ba?
To shi kenan, idan sun miki yawa sai ki raba da ƙawayenki, tunda dama da ƙawayenki kuka zo ko? To zan tafi. Ba sai kin raka ni ba, ki zaman ki.
Na. 250,000? Kai Ruma, amma ta yi asarar miji. Tunda ya tafi, bari na kirawo ta na faɗa mata.
Na'am? Eh, ina Simple E3. Okay, to shikenan, ba matsala, sai kin ƙaraso. Aha. Sandrelia, ya aka ina zaune a gaban ofis ɗin su Yusuf ina jiran wucewanku ban ga fitanku ba. Amma dai na san na ga Range Rover guda uku sun fita, biyu baƙaƙe ɗaya fara.
Ba a cikin motar da kika sani ba ne muka fita.
To a wace mota kuka fita?
Wata baƙar Benz a cikin muka fita.
Eh, kuma haka ne fa, na ga Benz baƙa ta wuce tabbas.
A lokacin da muke tafiya, na ɗauko mashi magana amma bai bani dama ba. Sai na ce to bari in mun ƙarasa inda za mu je, sai na mashi magana. Bayan mun je ya sa a min oda abinci, har na fara ci, sai na ɗauko mashi magana ki. Sai nan baya son ji. Ya yi min rantsuwa da cewa ba zai taɓa iya shirya da ke ba har abada.
Har abada?
Yadda muka yi da shi kenan. Amma ya ɗauki kuɗi ya bani 200,000. Ya ce min zai je gidan minista. Idan ya samu damar dawowa, fine. In kuma bai samu dama ba, to sai dai mu yi waya.
Fatima, ina son ki gaya min gaskiya.
Ban ɓoye miki komai ba daga abin da muka yi da shi.
Ba wannan gaskiyar nake nufi ba. Menene gaskiya tsakaninki da Yusuf?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruma, me kike nufi?
Kin san me nake nufi, Fatima?
Ta ya za a iya ɗauke ki ya kai ki hotel, sannan ya ɗauki naira 200,000 ya baki, sannan ki zo kina karanta min cewa babu komai tsakanin ku? To ko ni da nake budurwar shi bai taɓa ɗaukan 200,000 ya bani ba, ballantana kuma ke.
Ruma, ba kya jin kunya abin da kike faɗa min?
Kunya? Maganan kunya kike yi? Ina tunanin na ɗauko ki raka ni wajen saurayi na, ashe kenar ko ban sani ba, sannan kuma ki min maganan kunya? Ai ba maganan kunya na wajen, kawai ki gaya min gaskiya.
Ruma, me yasa kike jifa na da irin wannan zargin?
Ba zargi ba ne, ba zargi ba ne. Maganan gaskiya nake faɗa miki, kuma ke kin san cewa ba zargin ki nake ba, kawai ki fito ki gaya min gaskiya.
Ruma, ba kya jin kunya abin da kike faɗi? Kallon mutane fa suna kallon ki.
Kunya? Ke kike jin kunyan su, ni ba na jin kunyan su.
Amma da ina son Yusuf, da ban rako ki Abuja ba.
Ƙarya kike yi, dama can baki so zuwa ba sai da na matsa miki sannan kika zo.
Da kuma ban nuna miki abin da ya bani ba.
Maƙaryaciya, kin riga da kin san cewar zan gani da shi yasa kika nuna min.
Karɓi kuɗin ki. Karɓi kuɗin ki. Allah ya isa tsakanina da ke.
Ke zan yi wa Allah ya isa, ke zan yi wa Allah ya isa.
Hello?
Wa alaikum assalam mama.
Ah, Ruma.
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Mama lafiya?
Ya karatu?
Alhamdulillah da godiya.
To madalla.
Mama dama na kira ki ne wallahi akan wata matsala da nake ta ƙoƙarin in ga na gyara shi ni kaɗai. To abun na ga ba zai yi ba mama, dole sai kin shiga ciki. Shi yasa na ga ya kamata a ce na kira ki na sanar da ke.
To lafiya dai, me yake faruwa?
Wallahi mama akan zancen Fatima ne. Kin ga tana nan tare da wani saurayi, suna nan suna sheki a yasu, babu yanda ban yi da ita ba akan ta rabu da shi saboda mashiririce ne. Yanzu haka nan mama maganar da nake miki suna can Abuja ya kama mata hotel suna sheki a yasu.
Abuja kika ce?
Kwarai kuwa mama.
Fatima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi babu yanda ban yi da ita ba akan ta riƙe mutuncinta, ta ki, shine na ga kawai bani da yanda zan yi, dole sai na sanar da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu wato Fatima ba makaranta take yi ba? Shashancin da take zuwa yi? Iye? To shikenan Ruma, na gode. Zan yi wa tufka hanci. Na gode.
Jabi Park. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru ne baiwa Allah?
Wallahi wasu 'yan iska ne suka tare ni suka ce min kuɗi na.
Garin ya haka?
Biyo ni suka yi, ni ma ban san inda aka yi ba.
So, yi haƙuri, ni yanzu sauri nake, zan dai ɗan rage miki ɗan wani abu.
To shikenan, nagode, nagode.
Ga wannan, ki ɗan yi haƙuri ko?
Assalamu alaikum.
Fatima, kina ina ne?
Ina makaranta.
Makarantar ubanki? Makaranta kika ce kina makaranta, makarantar ubanki nace? Shashanci, wato shashancin da aka tura kiki kenan a makaranta?
Shashanci kuma mama?
Shashanci mana. Yanzu nan Ruma Sa'u ta yi min waya take ce min ta gan kin tafi Abuja ke da saurayin ki ya kama miki hotel.
Abuja kuma mama?
Ashe dama 'yar iska ce ke? Shashasha mara mutunci? Abinda muka tura kiki kenan?
Wallahi ƙarya take min, ina Kano.
Wani irin ƙarya? Yaushe za ta miki ƙarya? Gaskiya take faɗa. Kin ji ko? Kan ƙara ji wallahi ina magana kina maimaita min magana. Kina ce min ƙarya ne.
Mama, wallahi faɗa muka yi da ita.
Faɗa so nawa kuke faɗa? Fatima ai ƙawarki ce. Fatima ƙawarki ce, da tun da bata yi miki sharri ba sai yanzu ne za ta yi miki sharri? Cewa kin tafi Abuja? Eh?
Wallahi mama ƙarya take min.
Ƙarya take min, ya za ki da abin da ta faɗa miki? Mama, kowa sanin halina, kin san abin da za a aikata, kin san kuma wanda ba za a aikata ba.
Yo Fatima, idan kika canja halifa, kin samu abokanai wanda kuke shashanci, kin riga kin canja halinki, ya zan yi in sani?
Wallahi mama ƙarya take yi min. Kin san ba na yi miki ƙarya ba, zan taɓa aikata haka ɗin ba.
To na ji ba kya min ƙarya, haka ne. To amma ina so yanzu duk abin da kike yi ki tafi gidan Lubabatu. Ki ɗauki wayar ta ki bugo min waya mai magana da ke a gidan Lubabatu.
Mama wanki nake yi. Idan na gama sai na je.
Ko me kike yi ki bar shi. Ki je gidan ina jiran ki nan da an jima kaɗan nan ina jiran ki. In ji wayar ki. Idan ban ji ki nan da an jima kaɗan a gidan Lubabatu ba, to dama ki nemi wata uwar. Kar ki ƙara zuwa gidan nan. Ki ji in gaya miki. Yawwa.
Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya? Yanzu na Ruma ta kira ni a waya, wai Fatima ta tafi Abuja ita da saurayinta.
Abuja?
Eh.
Kai, ai ko manta ne ban gaya miki ba. Yau da safen nan na ganta inda ake hawa motar Abuja.
Ai gaskiya ne, kuma amma gashi yanzu sai take karyatawa. Amma gaskiya ne abin da ta faɗa.
Amma ko ba ita ce mai tafiyar ba, don ta ce min Ruma Sa'u ta raka za ta je Abuja.
Ƙarya take yi. Ita ce mai tafiya, amma kuma musawa take yi ai. Tunda Ruma ta gaya min, kuma ba za ta yi mata ƙarya ba.
Ta rena ma hankali.
To bari, za ta zo ta same ni.
Hello?
Yusuf, an samu matsala. Dama ƙarya ne maka ba da ƙawayena na zo ba. Da Ruma Sa'u muka zo. Tana so ta samu dama ne ta hanya ta ta ganka ku shirya ta baka haƙuri laifin da ta yi maka. Bayan ka tafi, na je na samu Ruma Sa'u. Na gaya mata yadda muka yi, amma ban faɗa mata laifin da kace ta yi maka. Ruma Sa'u sai ta fara zargina akan cewa ba ta yarda da ni ba. Soyayya muke. A cikin mutane ta ci min mutunci, ta tozarta ni. Ta tafi na batta na dawo ɗaki. Ba abin da Ruma Sa'u ta yi sai ta kira mamana. Ta gaya mata cewa yanzu haka ina Abuja, saurayina ya kama min ɗaki. Ba abin da nake a makaranta ban da iskanci.
Kai?
Yanzu haka mamanmu ta ce lalle in tafi gidan antina in je haɗa ta da ita a waya su yi magana. Shi ne za ta amince da ni. Ya zan yi? Gaskiya Ruma Sa'u ta cuce ni. Na rasa abin da zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ina yanzu?
Ina cikin ɗakin.
Kin san me zai faru yanzu? Maza maza Allah ki checking out daga ɗakin nan, ki hanyar airport. Ko nawa mai tasi ya gaya miki biya shi kawai ki je. Zan sa wani su ticket da sunan ki kawai da kin je zan turo miki number shi sai ki same shi. Kin ji? Ki haƙuri ma ya magana in kin isa.
Airport zani.
5,000.
You say?
5,000.
Okay. Hello? Aunty Liba. Mama ta kirawo ki? Aunty Liba, ki tsaya ki ji da al'amarin yake ba haka ba ne.
Na'am, Jabir kana ina? Eh, a Abuja nake nufi, ni ma ina nan. Ok, to shikenan gani nan zuwa.
To kin ji yadda aka yi Aunty Liba. Don Allah Aunty Liba ki yi haƙuri ki taimaka mini. Yanzu haka kin ga ina hanya zan tafi airport ya siya min ticket. Aunty Liba, Ruma ta cuce ni. Ta cuce ni.
Hajiya, ina zan kai ki?
Area 10 za mu je.
To an gama, Hajiya.
Assalamu alaikum.
Amma anya kuma magana da nake ji gaskiya ce kuwa? Na kira wayar Ruma, amma sai ta katse min waya. Da na sake kiranta, sai na ji ma waya a kashe. Ta kashe waya. Ita kuma Fatima ina ta kiranta, amma sai waya take yi.
An ba gaskiya ba ne ba za ta faɗa ba ko?
Ni ma dai abin da ke ɗaure min kai kenan. Domin ina ganin Fatima ba ta iya aikata wannan abin ba. Ruma ta fi kama da wacce za ta aikata wannan abu.
To, yadda dai ake ciki. Idan ta je gidan Lubabatun ai za mu ji.
Wannan bana ganin ya mutu tun 12 daren jiya.
Ya mutu kuma?
Sakamakon dukan da aka mai aka. Kuma gashi babu wani identification da zai nuna inda yake. Saboda haka abin da nake so ina ganin ki kira a kai shi mortuary.
Akan wannan gawar da zan koyi fiɗa, in Allah ya yarda ma ba za a samu mai ita ba.
Da raina ban mutu ba.
Dakta, ya aka yi na ga macece ya tashi?
Ki dala mana ka mutu.
Yau ga ɗan iskar dakta, wallahi ban mutu ba. Wallahi da raina, da raina.
Sagir!
Ya ke?
To a nan ne yau ka fake ko?
Wani abokina ne nan nake dan na ina ta nokin ne, to kuma na kira shi a waya ma bai ansa ba.
Wataƙila is busy ne shi yasa, in ma da gasken kake.
Ban gane inda gaske nake ba. Ke kina da matsala wallahi.
Kai ne kana da matsala. Din na tabbata wallahi wata ce ka kawo a wannan room 102.
Ina kwankwasa ne, ina neman mutum da ya ban. Na kwankwasa, na kwankwasa ba an samu ba, kawai na bari. Ke kina sai ki dinga abu kamar wata abin nan. Me?
Wataƙila wanda ka zo ne ma bai baya nan ne ko kuma is busy. Din ni wallahi ba yadda ne da wannan abin da wannan magana naka, ni dai ban yadda da shi ba.
Ke kinga da Allah ki.
Ya lafiya kuwa?
Ka san ɗazu na tafi Cinderella.
Yes.
A bakin oga. Ka san wa na gani kuwa? Ka san Fatima na gani da saurayinta.
Eh?
Sun shigo za su kama hotel su iskanci a ciki.
Fatima. A gaskiya ina da ja.
Zan maka wannan uzurin saboda na san kai kanka za ka yi tunanin ba ita bace, amma wallahi Fatima na gani. Ita ce da ita da wani sun shiga za su je su yi iskanci. Ido na idanta.
Abin da ya ɗaure min kai, to ya ce da ta ganka?
A ai na biyo su kafin suna shiga lifta, na shigo sai suka shige. Sai na zagaya, kafin in zagaya sun shige ɗaki.
Ka san me Sagir, ni na so a ce ka ganta ne ido da ido, domin wallahi ba mamaki abin da kake tunani ma ba shi ba ne.
Please, akwai wani gaye namu da ya kama ɗaki a nan 102. Dala shi kadai ne ya zo ko dai da wata?
Jennifer, amma kin san is against the rules ba, bai kamata in gaya miki wannan abun ba.
Okay.
Kina da problem wallahi.
Eh, ai ni ce problem yanzu na, amma idan naka ya taso ni ce zan yi zan zama solution.
Na ji, tsaya. Me sunan shi?
Sagir Shehu.
Sagir Shehu. Wanda ya kama wannan ɗakin ba Bahaushe ba ne gaskiya. Dan ni ba Bahaushe ba ne, dan ina jin kamar Inyamuri ne ma.
Ko kuma sawa ya zuwa kama ɗakin ba?
Eh to, zai iya yiwuwa haka.
Wannan mutumin yana raina ma kawana hankali. Yana claiming cewa shi clean ne, amma yau sai na kama shi.
Jennifer kenan, ku kike da problem da yawa.